Kuma ke da ragaba na indimami zuwa ga wannan kulliyar, abubuwan da aka ambata fi kifaya insha Allah. A ƙarshen ƙarshe za mu ji bayani na godiya cikin minti 1 daga shugaban arewacin Najeriya, sannan kuma mai rufe.
الحمد لله وصلى الله وسلم على النبي الكريم. جزى الله أصحاب الحديث مثوبة وبوأهم في الخلد أعلى منازل، ولولا اعتناهم بالحديث وحفظه ونفيهم عنه ضروب الأباطيل وإنفاقهم أعمارهم في اطلابه وبحثهم عنه بجد مواصل، لما كان يدري من غدا متفقها صحيح حديث
أصبت أصبت.
ولم يستبد ما كان في الذكر مجملا، ولم ندري فرضا من عموم نوافل. لقد بذلوا فيه نفوسا نفيسة وباعوا بحظ آجل كل عاجل، فحبهم فرض على كل مسلم وليس يعاديهم سوى كل جاهل. Gaskiya mun ji daɗin wannan muhadara da aka gabatar. Wa in kana naga kullejin shari'a ta so ne musu ido. Qur'an da suka zo suka jira akan kullejin shari'a, yan kullejin hadisi ba su ba, idan sauran kulliyat da suke yau ga su. Wato ana ganin cewa kullejin shari'a tana da babi ƙofa mai faɗi, kowa shiga yake. Ka zaka ce mai kyau baya tallan kansa, kawai kowa shiga yake. To yanzu ana so a rage adadi, shi kowa kawai yana mata rubutu. To Allah saka muku da alkhairi. Gaskiya mun ji daɗin wannan muhadara. Har ni ma da ba a ce na gama na zo na tsufa a jami'a ba, da na koma na fara da
استقبلت من أمريكا.
To amma alhamdulillah na ban yi nadama ba da ne kullu ta shari'a, saboda na fahimci cewa lallai akwai wasu abubuwa wanda ku ba ku san su ba sai ranar kullu ta shari'a da a zo insha Allah. To Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Abinda malamai suka ambata kan cewa wasu halkat da suke taimakawa mutum ya samu ƙarfi a kullatul hadith, tunda kun san akwai dakatira. Ni da galibi wanda nake ishara zuwa gare shi, wanda na sana da shafi sosai, abinda na sani ne ba shine Malam Yunus. Duk wanda ya tambaye ni cewa kana yana buƙatar ilimin hadisi ko wani abu, ni shi nake nunawa. To amma dai ga dan uwa shi ma Malam Jibril, shi ma yana da halka a nan, wanda da yake so ya samu karo akan wannan babin, sawan dan kulatul hadisi ne ko dan kulatul shari'a. Nan mu ka san ba wai kawai maganin kulliya bane ba. Ita wannan kulliya din kawai ana kama ta ne wasila, ba gaya bace. Wasila ce ka samu ilimin, amma gaga ce wai ni hadisi iyakacin nan dan tsaya, a'a, ko ta ina kawai duka fafata ma. Bangaren luga aji kana kawo su, ɓangaren hadisin kana kawo su, Qur'ani qira'at nan duk ka iya su, ɓangaren duk wani ɓangare an zo ana maganin da'awa ɗin nan aji ka fara bayani akai. To wannan shine abin da muke so, kuma shine manufan asasa wannan tafiya din na abin da shafi at-ta'rif bil kulliyat. To Allah saka da alkhairi. Sa'an nan kuma wasu sun ba da shawari kan cewa wato zaman na yin kusa-kusa yawa yana kusa-kusa, ya kamata a ce a maimakon duk sati 2 a je to duk wata. To nan gaba dai kula da shari'a ne za ta yi mana. To saboda haka ba zai zama wani sati 2 masu zuwa ba, sai bayan wata kenan insha Allah za mu sake haɗuwa. Muna gode wa kowa da kowa, Allah saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.